Galadima. Amin. Ya shaka sasta. Ya shaka sasta. Ya shaka sasta.
Allah mai girma, ina neman ku za ku fara mana addu'a shugaban kasu wannan abu mai girma da Allah ya ba mu.
صلوا على النبي الكريم. Karanta bismillah da fatiha. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Albarkacin salatin da muka yi da fatan da muka karanta, muna tawassuli da su. Wannan fada Allah ya ƙara mata albarka, kuma Allah ya ƙara masa ƙarfin imani, mataimakansa Allah ya ƙara musu ƙoƙari, kuma musulmai Allah ya ba mu kariya daga dukkan sharri. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, inda aka zo kusa da nesa lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Wannan da yi Allah ya sa ya zama to dalilin ci gaban addinin musulunci. Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriyar mu albarka. Wannan zama namu akwai da suke cikin kuncin rayuwa. Allah muna roƙonka albarkacin ayoyin da makaranta, Allah ka fitar da su. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya mu albarka. Mamatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت، ولا يدفع السيئات إلا أنت، ولا حول على أمرنا ولا قوة إلا بك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منه والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yanzu za mu saurari abin da shi mai martaba sarkin baka zai gaya muku don ku riƙe amana ce da Allah ya haɗa ku ta jama'a. Duk inda ɗan uwanku yake, to ku fa aiki ya same ku. Saboda haka a riƙe amana. Saboda haka yanzu za ku saurari mai martaba sarkin baka, sarkin Hausawan Afirka, daga bakinsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Muna gaisuwa ga mai martaba sarkin Hausawan Afirka.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Agadez.
Allah ya ƙara masa imani.
Allah ya ƙara mai girma.
Amin. Sarki ya daɗe.
Kakanmu ne, shi ne wanda ya naɗa ni a wannan fada. To, ina masa godiya. Kuma ku hakimai na da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Na farko, ita rayuwa sai an haɗa da haƙuri. Kuma mun ɗauki amanar jama'a ne ba don kuɗi ba, don mun ce za mu yi aikin tsaro don Allah. Saboda shi tafiyanmu ba wai ƙungiya ba ne, masarauta ne. Muna ƙarƙashin masarautar sarkin Hausawan Afirka ne. Don haka abin da ya sa muke ce ƙungiya, saboda mun haɗa da tsaro, amma tafiya ce masarauta ce. To kowa ya ji wa ransa, duk wanda Allah ya ci da shi ba shi rawani, ya kiyaye rawaninsa, ya kuma riƙe amana, a yi aiki don Allah. Muna addu'a kuma Allah ya kare mu da karewarsa. Wannan naɗe-naɗe namu ya zama salar samun zaman lafiya a ƙasar mu. Dukkan jama'an da su halarci wannan guri, Ubangijinmu ya Allah ya mai da kowa gida lafiya. Daga kai da sauran dogarai da mu samu a wannan fada, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Shi akwai dagacinmu Malam Ibrahim Shehu, za mu umarci shi ma ya ɗan muna bayani ko da na minti 2 ne.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An ce Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma wannan masarauta ƙarfin imani. Wato maganar da yi, ku yi haƙuri da ɗan na minti. Ku wanda aka naɗa ku, ya zamanto kun zama kun yi koyi da shugaban a duniya. In akwai wanda zai ba da tarihi akan sarkin bakan Afirka, ni Ibrahim Ciroma zan ba da tarihi. Mun yi aikin tsaro da shi, ina dagaci, dare ya dare, rana ya rana.
Abun duniya baya gabansa. Da kuɗi ba kuɗi za a fita a yi aiki. Har in na ce a yi aiki kaza ko akwai ɓarayi a waje kaza, na ji labari, kawai abin da nake kawai in nemi biredi da siga kawai in tura musu. Dare ya dare, rana ya rana. Tun a wancan lokacin ni na ji ko da Allah mun gajeren kwana, in Allah zai zama wani a gaba. Shi kuma na gaya masa, gashi nan na gaya masa tun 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 na gaya masa. Don haka ku zamanto abun koyi. Wannan abun ba rawani ne na ado ba. Kun sadaukar da rayuwanku ne, dare ya dare, rana ya rana. Duk wanda aka kashe shi don dai kare kansa ya yi jihadi. Duk wanda aka kashe shi dai kare dukiyan al'umma ya yi jihadi. Ku kyautata ikhlasi tsakaninku da Allah. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin. Haka muna addu'a Allah ya ƙara muku albarka. Allah Ubangiji ya ƙara mu fadan nan albarka. Allah ya ƙara ci gaba mai albarka. Ƙasar mu Najeriya Allah ya zauna da ita lafiya. Assalamu alaikum.
Subhanahu wa ta'ala, kowa mai komai ne, yadda ya so ga wanda ya so, yadda ya so a lokacin da ya so. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad. Babu shakka ku sani, ba maɗaukaki a duniya matuƙar bai zama maɗaukaki a lahira. An naɗa ku wannan sarautar, ku ɗauki duniya wata tsiya. In kuka ɗauki duniya wata tsiya, to daga ranar kun riga kun zama babu ku, ba ma maganar ku, ba ma za a iya tunawa da ku ba. Amma in kuka saukar da kanku, kuka ne daidai kuke da kowa, amma duk wanda ya ƙasƙantar da kansa, rafa'ahullahu, sai Allah ya ɗaga.
Sarki mai ilimin addini.
Duk wanda ya ƙasƙantar da kansa zai samu ɗaukaka. Duk wanda ya mayar da kansa wata tsiya, to banza ma ta fi shi. Ko ba komai kuna ganin mun yi shugabanni waɗansu ba su da izza, ana ta bin su da addu'a. Waɗanda suke izza suka zalunci mutane, ko ana so ko ba a so, kuna ganin inda ake bin su da addu'o'i. Ku ji tsoron Allah. In da kana zuwa ka je ka zauna a waje ka ta shan rake, to yanzu fa duk wanda aka naɗa ɗin nan, shan rake fa a cikin jama'a ba naku ba ne, don yana zub da mutunci. In zuwa kake ka je gidan Allah ya kiyaye wanda aka hana ka, to daina zuwa daga yau. Wallahi tallahi kai kaɗai duk za ka zo da mutuncin al'ummar gabaki ɗaya na Hausawa na duniya. Muna gayyatar ku ranar Hausa da za a yi ranar Talata a Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria. Duk duniya ce kuma wannan masarautar ta ƙirƙiro wannan ranar Hausa ta duniya. Allah ya cika mana, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Rasuwa a nan.
To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Sunana Shu'aibu Haruna.
Na'am.
Da farko, dalilin da ya sa muka yi sha'awar wannan tafiya, mun ga wata gurɓacewa daga cikin wasu zuri'o'i wanda suka shafi jinsin Musulunci a cikin.
Na'am.
Wannan dalili shine ya sa muka ga wannan tallafin zai kawo karewar lalacewar zuri'o'in wasu daga cikin al'umma na wanda suka shafi addinin Musulunci da kuma addinoni daban-daban.
Na'am.
Wannan dalilin shine ya sa muka tashi ba dare ba rana daga dukkan wani mutumin da yake maha'inci, ko a jeji ko a gida ko kuma a wani saƙo, Ke kwakwalo su, imma wanda suka je suka riƙe makamai ne kamar bindiga AK-47 ko AK-49, mukan fafatawa da su, Allah yakan ba mu nasara a cikin irin tafiyoyin da muke yi. To wannan dalilai dai su ne Allah Ubangiji ya taimake mu tun muna kokowar mu gudu mu ɓuya, ana neman mu a hukumance, har Allah ya taimake mu aka ga abin da muke yi domin Allah muke yi, kuma ta yadda da mu.
To a gurguje, kana ganin ku wannan masarauta taku irin gudunmawar da za ta ba wa al'ummar Hausawan Afirka kenan?
Wannan shine muke tunanin, muke sa ran in Allah ya yarda wannan masarauta tamu za ta bai wa al'ummar Hausawan duniya ma ba na Afirka.
To masu kallon mu za su so su ji sunanka da ɗan
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Yusuf DK Local
No.
Mu muna tafe ne a ƙarƙashin masarautar Sarkin Bakan Hausawan Afirka.
Mun daɗe ba a sarauta irin wannan ba.
Sannan kuma a dinga kula da
Dinga kula da inda za ku
Eh. A'a, to ina da kama ne shi.
Ga muna ai kai guda ba mu gama. Sauri sauri sauri. Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Daga Masarautar na SAB Hausa TV a Najeriya. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Sunana Alhaji Adamu Garba, Sarkin Bakan Hausawan Afirka,
Za mu so mu ji menene musabbabin shi wannan taro da ake gudanarwa?
A matsayin masarauta da Sarkin Bakan Hausawan Afirka wanda take ƙarƙashin Sarkin Hausawan Afirka.
Na'am.
Muna gudanar da naɗe-naɗe ne kamar haka, hakimai na da naka nannaɗa domin ci gaba da tsaro, domin neman zaman lafiya.
Don ci gaban ƙasa.
Ci gaban ƙasa Najeriya baki ɗaya.
Na'am. To me kake ganin su wayannan hakimai da ka naɗa za su, wace irin gudunmawa za su bayar a cikin al'ummar Hausawan Afirka?
Wayannan makarrabai na da na naɗa, wanda na sani ne mayaƙa ne. Duk wanda ka gan shi a nan mayaƙi ne.
Gaskiya ne wannan.
To kana nufin yanzu, ran sarki ya daɗe, su wa'annan suna cikin shirin ko ta kwana kenan?
Eh, ko da yanzu ne.
Na'am.
Insha Allah.
To menene fatan ka ga ɗimbin al'ummar da suka halarci gurin wannan taron naɗin
A ɗumbin al'ummar da suka halarci wannan guri, ina addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya.
Amin.
Duk wani mara gaskiya, in mai shiriwa ne Allah ya shirye, in ba mai shiriwa ba ne Allah ya ɗora mu a kansa, Allah ya karya mana shi.
Amin.
To me saƙonka ga shi mai martaba Sarkin Hausawan Afirka?
Saƙona wajen mai martaba Sarkin Hausawan Afirka, muna godiya a matsayinsa na uba, kaka. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya sa i gama lafiya, Allah ya sa ya fi haka.
Amin.
Masha Allah.